Masul hasa, idan kana sallah kamar ka zo masallaci a makare, babu shimfiɗa, kana sujuda akan tsakuwa, to babu laifi so ɗaya ka shafe inda zaka sa goshinka, ko kuma ka shafe wanda ya makale a goshinka so ɗaya ko so biyu. Amma ka yi ta yi koyaushe sujuda sai ka shafe, ba a so. Shine masul hasa, mutum ya shafe inda zai sa goshinsa a ƙas na tsakuwa ko na goshinsa, a ƙasar min marra, fiye da so ɗaya ko so biyu, min mawdi'in sujudi, a wajen da yake sujuda. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan manzo Allah ya ce: idza qama ahadukum ila salati, idan ya ɗayan ku ya tashi zai yi sallah, fala yamsahal hasa, kada ya zama yana cikin sallah kuma yana shafe inda zai sa goshinsa. Fa inna rahamata tuwajihu, domin rahama Allah tana fuskantarsa. Ma'ana kana gaban Allah ya kamata a ganka a nitse, kamar yadda soja in aka zo aka ce waye da waye, ya karaf ɗin nan ya tsaya kyam ina biyayya. Ya zama da cewar kada ka waye gari ka zo mai wasa kana gaban Allah. So ake in kana gaban Allah ka nuna cewar kana cikin nutsuwa, kamar yadda mutum yana gaban wani wanda yake ganin girmansa yake yin wannan nutsuwa. Wa qawluhu, da faɗa annabi da yake cewa: in kunta fa'ilan, in ya zama dole sai ka share inda zaka sa goshinka, ko sai ka share ƙasar ta makale a goshinka, in dole sai ka yi ka kasa nutsuwa, to fa marratan wahidatan, kai su ɗaya. Na bakwai.